Bayan zurfafa bincike tare da ɗauko tarihi, an gano cewa Hausawa na zama kan gaba gurin fara sarauta a Jimeta da ke zama fadar jihar Adamawa. Jimeta dai na da shekara 149 ne a yanzu haka. An bayyana wannan tarihi ne yayin wani taro na ƙungiyar Kabo Matafiya Group da ke reshen a jihar Adamawa. Alhaji Yusuf Dan Umma shi ne masanin Jimeta kuma shi ne ya ba da wannan tarihi tun daga farkon dakacin Jimeta har zuwa yanzu haka.
Wanda ya fara sarautar Jimeta ana ce masa Haruna Ɗan Koli, Bahaushe ne. Ana ce masa Haruna Ɗan Koli, shi ya fara sarauta a garin nan. Bayan shi Aliyu ƙanin shi ya yi.
Ƙungiyar Kabo ƙungiya ce ta al'ummar ƙaramar hukumar Kabo da ke Kano kuma mazauna Adamawa. Manufar ƙungiyar ita ce haɗin kai da ma taimakawa ƙaramar hukumar Kabo. A yayin gudanar da taron, wakilin hakimin Karaye, Alhaji Idris Muhammadu Adamu, ya bayyana farin cikinsa da ma dalilinsu na zuwa taron.
Ya ce a muku godiya wa'annan masu masaukan bakin. Ya ji daɗin abin da kuke musu mutanensa, da wanda kuka yi kwanaki can da wanda kuka yi yanzu a yau. Ina muku godiya 100%. Shi kuma shugaban wannan ƙungiya da ya hasasa wannan abu, Allah ya saka masa alheri, domin ya kafa wani tarihi na haɗa zumunci da wanda ka sani da wanda baka sani ba, yanzu ka zo ka san shi. Babban zumunci ne. Kuma jarma ina muku gargaɗi, inda kuke taimako ga ta kowace fanni, to ku ƙara taimako wajen kasuwancin ku.
Har kazalika, wakilin hakimin Jimeta, Alhaji Muhammad Inuwa Baba Paris, ya ce irin wannan ƙungiya da Kabo suka yi, kamata ya yi su ma su yi irinta domin koyi da kyawawan ɗabi'un ƙungiya.
Jimeta mu babu ɗan cirani a Jimeta. In ka ga mutum ya ce maka ɗan cirani ne, to ba ɗan ƙasan ba ne dama. Mutanen Kabo, gaskiya ina halaƙa da waɗansu daga cikinku tun daga nan, kamar Alarama Alhaji Lawan Mai Gwanjo, wanda amini na ne, koyaushe muna masallaci tare muke sallah da shi. Wanda daga nan ne sha'awan halayen mutanen Kabo da ɗabi'unsu tun daga wurinsa. Daga bisani kuma aka zo aka ba mu wannan sarauta na sarkin Fulanin Masanawa. Sai muka ga yanzu mun riga mun dawo ɗaya ga baki ɗayanmu, mu da ku babu wani bambanci.
Alhaji Yusuf Dan Umma da ya zama shi ne sarkin Fulanin Masana kuma masanin Jimeta ya ƙara da cewa
Kuma alhamdulillah, iyayenmu da suka zo nan, kakanninmu da suka zo nan, sun zauna lafiya a nan, kuma sun samu ɗaukaka gwargwado, kuma sun auri 'ya'yan nan, sun haifi 'ya'ya, har aka haifi iyayenmu, iyayenmu suka haifi mu.
Abin jira dai shi ne ganin tasirin irin waɗannan ƙungiya da suke da shi ga mabiyansu. Daga Jimeta, Hafiza Muhammad Doma Mayo, sashin Hausa na Voice of Arewa, VOA.